Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu ya jama'ar musulmi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wannan bayani za mu yi shi ne game da 'yan uwa wanda suke ta fama da matsaloli iri daban-daban, wayanna an buga, an buga, an buga, babu dama, abu ya ci tura. To gaskiya ne, duk abin da kaga ba a samu an ci galabarsa ba, to abu dalilai ne daban-daban. Shi dalili in ya faru matsala, ana so sai an fara gano ma meye matsalar, me ya haifar da ita. Ba wai kawai kan matsalar za a hau a ce za a ta hau mata ka ba, sai an fara gano meye musabbabinta. To musabbabinta shi za a doke, tunda ba zai yiwu bishiya tana tsaye a ce ana so a kashe ta kuma a kama dukan ganyenta ba. Dole ƙarƙashinta za a nema saiwarta, in ba a nema ba dole a ta shan fama. Domin duk abin da za ka yi, ko mutum ne a ce kana so ka wani aiki a kansa, kana son mallakarsa ko rinjaye, ko kana son wani abu a hannunsa, to fa dole sai ka nemi sunansa, yadda za ka zuba ka nemi sunan ka fitar. Musamman muna so mu ba da samfur, sai muka ce muna so mu karɓi wani abu gun wani mutum mai suna Musa. To duk wanda yake da wannan suna Musa, muna so mu karɓi wani abu a hannunsa, to dole sai mun zuba sunan shi ta alƙalma. In mun zuba sunan shi ta alƙalma, sai mun buga sunan shi. In mun buga sunan shi fa, sai mun fitar da sadarar sunansa, sannan za mu zo mu buga sunansa, mu nemi awanni. In mun nemi awanni, sai mu nemi wani lokaci ne lokacinsa da dafa'insa baya tare da shi, sai mu tace, sai a ture wani dafa'i nasa a gefe. To da ka zo ka yi aiki a kansa, to za ka samu nasara a kansa. To amma wannan dai mun fara muku bayani ne yadda za mu je dalla-dalla har yadda za ka buga ka fitar ɗin, ka zo kuma ka yi aikin da yadda kuma yanayin aikin da ya kamata ka yi akan mutum, mutumin da yake an jajjarraba aiki bai tasiri a kansa ba, ko kuma daman yanzu za a fara wanda baka taɓa da shi ba, to yaya dafa'insa? Sai ka auna ta wannan hanyar alƙalman ka gano yanayin dafa'insa, to insha Allahu shine za ka iya tace dafa'insa ka ajiye a gefe, sai ka yi aiki a kansa. Insha Allah ku biyo mu cikin bidiyo na gaba a hankula, in Allah ya yarda za mu je kan aikin da bugun da komai, mu gaya muku kuma duk yadda za ku yi insha Allah. Eh,